Ana haifansu da kaciya. Ga wannan Ibnu Sayyad, wani bawan Allah wanda hadisansa na cikin Bukhari da Muslim, wanda annabi ya mazata dujal ne, annabi ya mazata dujal ne. An ci an haife shi babu kaciya, an haife shi da kaciyansa, shi wannan Ibnu Sayyad. Ga Kisra, wannan babban sarki kafirin, babban sarki kafiri na duniya, wanda ya keta fefan annabin Allah. Annabin Allah da ya tura masa takarda na kiran shi zuwa ga musulunci, ya kekketa takardan, ya dukunkula ta. Manzo ya ce: "Allahumma mazziq mulkahu." Ya Allah, annabi Allah ce: "Ya Allah, yin da ya haka da wannan fefan ya yaga ya ci kuikuya ta, Allah ka ci kuikuya mulkin sa." Shi ma an ci haife shi da kaciya. Kaga kenan ba wani abu ba ne na falala. To amma ka suka ringa juya maganan nan, suka ringa juya maganan. To haka nan lokacin matsalan iyaka na budu iyaka, abin da suka faru kenan. Matsiyata kullum sai sun yi zama akan matsala. Wallahi kullum sai sun zauna, kuma biyan su aka yi, an biya su ne su rawaje matsala. Kulla yaumin kaga munafiki muna fa kira gwamnati, wai suna dannan matasa. Dan iska shi ɗaya ba a cikin ɗakin matansa, wa amma suna ta dannan matasa. Allah ya raba mu da sharri dillalan sharri. Ina zaune a ɗakin matansa, wa amma suna ta dannan matasa, wai za a yi rikicin addini. Eh, kwangila mai ɗaci, wanda duk wanda ya ci wannan kwangilan sai ya yi amanta insha Allah, tun a nan duniya kafin kuma a je can lahira. Yawwa, inna rabbaka labil mirsad. Anan ne za a yi hisabi. Wasu abubuwan sun fito ma ka kama baki ka ce ashe kaza wani, ashe shi yayi kaza. Wala sai ka kama, sai ka sha mamaki. Wasu abubuwan da yanzu suna ƙasa suna rufe. Allah ya raba mu da sharrin su. Da haka yan bid'a cikin abubuwa da yawa suna kama da Yahudawa. Gurin tahrifi, juya magana, suna kama mene da Yahudawa. Yanzu Sheikh Haifan, Allah ya kara masa lafiya, magana fa ya faɗa, simple magana ba ita ma yadda suka juya. Da ya ce annabi bai ba da albarka, ya Allah shi yake da albarka. Ya suka ce wai Haifan ya ce annabi bai da albarka. Wanda duk Najeriya ni dai ban san a cikin malaman bid'a yan ɗariƙa, ban san wanda ya kai Sheikh Haifan haddan hadisai da karantar da su ba. Wallahi ban san su ba. Yanzu na Allah wanda ke haddace hadisan annabin Allah kullum yake karantar da shi, shi kuma shine zai kalla annabi ya ce annabi bai da albarka. Kaga ba haka ake nufi ba. Yanzu za mu nema albarka a gurin wa za mu nema? A gurin annabi za mu nema? A Allah shi yake da albarka, shi yake ba abin nan. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Rahaman da albarkan din na Allah ne. Abin da fa ake magana kenan. Amma ka suka ringa juya magana. Allah ya raba mu da sharrin su. Da haka da wannan ayan tana cikin dalilai da malamai da malamai ya kawo wanda suke tabbatarwa abin nan. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Ina ba ta an gane. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, qul lan tattabi'una kadhalikum qala Allah min qabl. Aya ta uku, Allah ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Gurin da ya kawo farko ayan sai yaqulu al mukhallafuna idan talaqtum ila maghanima lita'khudhuha dharuna nattabi'ukum. Sai ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Allah ce sai yaqulu al mukhallafuna, da sannu waɗanda suka saba cikin larabawan ƙauye, cikin wasu daga munafukai suka ƙi fitowa a tafi yaƙi da su. Sai yaqulu da sannu za su ce idan talaqtum, idan wato kuka nufaci za ku tafi Hudaybiya, ku ɗebi wato ganima na Hudaybiya, ila maghanima lita'khudhu, a lokacin da kuka nufaci zuwa gurin ganimomi da za ku ɗauka, zaruna sai su ce nattabi'ukum, wato mu ma za mu bi ku. Kaga da lokacin da za a fita wurin yaƙin da takwabi da menene, wato sun ki. Amma ga Hudaybiya Allah ya ce za a samu garaɓasa, za a samu rumo-rumo a can, ce zaruna na tabi'u, a ku jira mu mu tafi tare da ku. Allah ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wato suna so su canja maganan Allah, alhalin Allah ya faɗa ganima ta Hudaybiya abin da aka samu na waɗanda suka je yaƙin ne. To amma su suna so su canja wannan maganan Allah da ya faɗo wannan magana akan ce su ma za su shiga cikin wannan ganima. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, kalam Allah huna alquran. Ina ba ta an gane. Yuriduna an yubaddilu kullan tattabi'una. Allah ce ka ce musu lan, har abada, lan tattabi'una, har abada ba za ku bi mu ba. Kadhalikum qala Allah min qabl. Allah ce kamar haka wato Allah ya faɗa tun a can. Ina ba ta an gane. Kaga mahallin shara nan gurin mene? Yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Kalam Allah huna alquran. Kaga wannan ita yi ma'ana wanda hanyar salaf ɗinmu ba haka ba ne.
Allah bin matsala ta faru, aya ɗaya ta tabbata ko hadisi, shikenan so an gama. To haka ake so ka zama Ahlus sunna wal jama'a. Kana kan wata matsala, kana kan wata fahimta, aka ce maka ga aya, ga hadisi, shikenan ya zama to an hura tashi. Mun sha kan ya ce kayi hukunci, kai adalci, da haka dole ka zo ka kwanta a ƙarƙashin bishiya kai ta bacci. Ai adalci ne sa ka, ko ba haka ba? Yanzu ko kansila anguwa kai ya isa ya kwanta a ƙarƙashin bishiya ya bacci? Ballantana a ce gwamnan gari da ai wani ma ba zai samu naman shi da zai yanka ba. Da haka irin adalci na Sayyidina Umar, amma sai ga wani bakawai ya shiga yana zage shi. A lokacin Sayyidina Umar zai rufe shi da duka, sai wanda ya masa hanya ya shiga gurin sai ya ce, ya amiral mu'minina, yaqulu Allah ta'ala khudhil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jahilin. Yace fa inna hadha min al jahilin. Yace ya amiral mu'minin, ka riki haƙuri, kai umarni da kyakkyawan aiki, wa a'rid anil jahilin, ka kauda kai ga jahilai, fa inna hadha, wannan wanda ya gaya ma magana, fa min al jahilin, ba kawai ne da jahili. Sai na Umar bai ƙetare wannan ba, sai ya koma ya zauna. To Ahlus sunna wal jama'a, kai ma ka zama haka. Daga an zo matsala baka da wani nassi akai, sai aka ce maka annabi ya ce kaza, Allah ya ce kaza, to ka ji an hura tashi. Lokacin da aka je wato yaƙi, ana dawowa, sai manzo Allah ya tura ɗan aika kan cewa annabin Allah ya ce kai kira, kai yekuwa a cikin jama'a, na haramta, Allah ya haramta cin naman wato jakin gida. A wannan lokacin an ɗan yada zango ne, an yanka jakunan ma an sa su a tukunya ana dafawa. Ana wannan, a wannan lokacin suka ringa kifar da tukwanen suna turiya, ba su ce bari mu cinye ba nan gaba mu kame. Amma fa mu yau mu ne za a ce annabi ya ce, sai a ringa ana tsawa, to wai wani irin umarni ne? Shin umarnin na wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wai wani irin hani ne wannan? Fa mu ƴan ba muke wannan tsiyan. Yanzu dan Allah mahaifin mutum zai kira shi ya ce goben ƙarfe 10 ta yi ka zo zan aike ka, mutum ya tsaya yana cewa to yanzu wannan kiran da mahaifina ya min, kiran na wajibi ne dole in je, ko kuma a musahabi ne ba lalle na je ba? To sai annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi kanka ma wato yana sama da karan kanka, kuma sai ka girmama shi, ka so shi sama da komi, sama da kowa. Amma saboda da lalacewar musulmai, annabi zai ce ayi kaza, ana cewa ai umarnin ba na wajibi ba ne, wai kawai mustahabbi. Idan annabi shi ya ba da wani umarni, sai ya ƙara wani umarnin wanda ya rage wancan umarnin, shikenan khalas. Ko kuma wannan umarnin san ya nuna eh ba wajibi ba ne, ita wannan sai mu ce annabi ne abin nan. Amma a tunani da hankalinmu wannan kuskure. Yanzu ya zo bayanin aswaki, ce laula, da ba dan kar in takura mutane ba, da na umarce su su yi aswaki a kowane lokacin sallah. Kaga wannan sai nuna maka mene? Umarni ne na ba wajibi ba. Amma da annabi ya zo ce ku yi aswaki, kaga ba za mu tsaya muna duba wannan ba. Amma wannan laula din da ya faɗa, sai malu suka ce wannan karina ne tunan mene? Ba wajibi ba. To idan ba magana annabin Allah aka fahimci haka, amma kawai mutum ya zo da ra'ayinsa ko da wani tunaninsa, annabi ya ce ai wani kaza, ya ce ai ba wajibi ba ne ko ba kaza kaza ba ne, a'a. A gurin malaman usul, al'amrul mutlaq al-mujarrad an al-qara'in yadullu ala al-wujub. Shari'a idan ta kawo abu a sake, ta yi umarni ba tare da wani karina ya shi ya tsara wannan umarnin, suka ce wajibi. Ko a Qur'ani, duk da kaga umarni a sake ba wani abin da ya kare wannan umarnin, wani hadisi ya zo a sake umarni ba wani abin da ya kare wannan umarnin, suka ce to wajibi ne. Haka nan kuma kishiyansa idan hani ne, wata aya ta zo a sake ta yi hani, ko kuma wani hadisi ya zo a sake hani, suka ce to wannan kai tsaye haramun. Ina ba ta an gane. Jai da haka wato waɗannan duka suna tabbatar da Alkur'ani wato magana ne na Allah, ba halittar Allah ba. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimati. Allah ce ka karanta abin da aka yi wahayi zuwa gare ka min kitabi rabbika, daga littafin Ubangijinka. Allah ce la mubaddila li kalimatihi, wato babu wani wanda ke canja kalmomin Ubangiji. Nan suka ce watlu ma uhiya, muhalli shahidin malam na kawo wannan aya, suka ce guri gura kaman biyu ne. Na farko watlu ma uhiya, abin da aka yi wahayi gare ka. Suka ce abin da aka yi wahayi gare ka kuma wato shine Alqur'ani, wanda shi wannan Qur'ani maganan Allah ne. Sannan la mubaddila li kalimati, wato ba wanda zai iya ɓata kalmomin Allah.
Wasu sun fassara kai suka ce kalimati huwal Qur'an, wato kalmominsa, wato shine alqur'ani, wato mai girma, ba wanda ya sai ya bata shi. To nan me ake nufi da la mubaddila lil kalimati? Wa kamar da muka faɗa, sun fassara shi kai tsaye ne alqur'ani. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da kalimati shine wato kalimatihi alqadariyya ay alkauniyya, wato kalmomin Allah, afwan, kalimati alkauniyya, wato kalmomin Allah na halitta. Misali ya ce wane kai talaka ne, wane kai mai kuɗi ne, wane kai ɗaukakakke ne, wane kai kaskantacce ne, wane za ka yi mulki, wane ba za ka yi mulki ba. Wannan suka ce shine kalimati. To la mubaddila li kalimati, ba wanda ya sai canja wa'annan kalmomin. Yanzu Allah ba zai kallo ne ya ce talaka za ka rayu, wani ya zo ya canja ya ce a na mai da shi mai kuɗi ba. An gane? Wanda ce kalimati ana nufin kalimati alkauniya, wato na da ya halicci duniya, ba wanda ya sai abin nan ɗin shi. Allah ya ce yau za a yi ruwa, ruwa zai sauka, to ba wanda ya sai canja wannan. Allah ya ce rani zai zo, ba wanda ya san canja wannan. Suka ce amma kalimati shar'iyya fa, kalmominsa na shari'a, suka ce wannan ka ana iya samun wanda suke canjawa. A to mutum Allah ya ce kaza, ka zo ka ce kaza, ka canja wannan kalman, canja kalman Allah ne ko ba canja kalman? Canja kalman Allah ne. Yanzu Allah ya ce ya daidaita, sai ka ce ba daidaita ake nufi ba, mai ake nufi? Canjawa ne ko ba canjawa ba? Abubuwan da yan bidiya suke zuwa da shi da yawa, a ce ma qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma, a ce ma Qur'ani ake nufi, ba canja ma'anan kalmar Allah ba ne, canja ma'anan kalmar Allah yake. Wanda rasul jarima kusa yana cikin ɗan farko farko wanda suka fara wannan tafsirin kalma, yana cikin wanda ina ga kamar ya sai shi ma yayi a firiya da tafsir, ina kamar shi ma irin mata irin wannan tafsiri in ba na manta ba. Amma dai a malamai kan ma wanda dai suke wa'azi a naɗa a kaset, rasul jarima shi fara kawo wannan qul bi fadlillahi, sai ka ce da falalan Allah, shine wato zuwan annabin Allah. Wa bi ra'a fadlillahi ya ce aihuwan annabi, wa bi rahmatihi zuwan annabin Allah, fa bidhalika fal, domin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, da ko bi rahmatihi zuwan annabin Allah, wa bidhalika falyafrahu, da haka sai maulidi, wa khairun mimma yajma'un, shi fi alkhairi sama da abin da suke har hadawa. To kaga dama inda ake maganin yan bid'a yake ce to ka mun tafsir salaf, uridu tafsir salaf ala hadhihi al-aya, bima za fassara salaf hadhihi al-aya? Ibnu Jarir me ya fassara wannan aya? To a nan gizo yake saka. Kaga Ibnu Jarir ya mutu 310 daidai, kafin a san za a haifi kakan baban kakan baban kakan rasul jarima. Kaga ya riga ganin ayan, kuma wallahi ya fi fahimtar ayan. To alhamdulillah, Ibn Jarir har ya mutu ma ba a samu maulidi ba. Sai Imamu Tabari sun tafi babu maulidi. Kai duk manyan da suka yi aiki a musulunci sun mutu ma ba kirkiri maulidi. Ayin matul huda guda hudun nan, Imam Malik, wanda Imam Malik ya mutu hijira 179 ne, bai san maulidi ba. Imam Abu Hanifa shi yana gaba ma, hijira yana jiya shekara 80 ne in ba na manta ba, shekara 80 Abu Hanifa ya rasu, yana gaban Malik. Malik 179. Imam Shafi'i wato 400 400 da 204, afwan, 204. Sai Imam Ahmad bin Hanbal shine 200 ina ji da 41, shine last mutuwan sa a ciki. Dukkan su ba wanda ya risku maulidi. In ga ba a sabu kutubu sitta su Bukhari, a shekaran da Imam Shafi'i ya rasu, a shekara kafin Muslim 204, wanda Muslim duka ya mutu 200 mene da 60 da 261 ina ji Muslim da 61, Bukhari 250 da nawa ya kai da shida da 56. Na ƙarshen mutuwan shine Imamun Nasa'i 303. Duk ba a san maulidi ba a wannan lokacin. Da sauran 'yan baya wanda suka tawo irin su Imamul Hakim, Abu Abdullahi Nisaburi 404, irin su Abu Nu'aym, irin su Daraqutni, duk manyan malamai da suka aike wa musulunci. In ka zo layin su mufassirun, su Makki, su Mawardi, ire-iren wa'annan manyan duka sun rayu ba a ma san maulidi ba. Sai yasa wani daga cikin malaman bid'a naje yana kawo kan cewa wai wanda ya fara maulidi ne shine sarki Abu Sa'idin Al-Kokabari, ya ce shi ya fara. To wannan a karni ne shi da ya zo, kaga yadda aka ci aka cinye a musuluncin shi wannan sarkin ya zo cewa yanka raƙuma 1000, shanu 1000, awaki 1000, zabi 1000. To ko ma menene dubu dubu dai ba addini ba ne. Ina ba ta an gane. Da haka idan mutum ya kawo maka irin wannan fassarar, sai ka ce masa ba ni fahimtar salaf, me salaf suka fassara.
In kan maulidi ne, in san annabi ne, sabbai lalle sun fi mu san annabi, tunda su sun kara annabi nan da jirinsu da ransu. Ranar yaƙin Uhud an ta harbo annabin Allah kibiya, sabai suna shiga gabansa, kusan sabai 11 suka tare kibiya aka kashe su, an harbo annabi kibiya. Kaga ƙarshen soyayya kenan. Sun sadaukar da komai nasu, irin sayyidina Abubakar komai nashi ya sadaukar wa tafiya annabin Allah, komai nashi ya tattaro na dukiyar shi ya sa sadaka. Wasu suka ce har irin kujeran zama na gida ya da ya ɗauko ya ce gashi sadaka. Manzo Allah ce mi ka bar musu iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Ga irin Sayyidina Umar, in yana guri saboda soyayya wa annabi da yake yi, ko a cikin musulman akan san me za a faɗa ko tambaya ne wa annabin Allah, Umar yana guri. Domin shi daga ya ji kawai kayi wani abin da ya ga kama akwai ɗan rashin ladabi, zai zara takobi shi ya ce bari in sara kansa. Ga irin sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, shi duk inda annabin Allah ya taka sai ya taka kafan shi, shi yasa fi kowa yawan hadisai. Yace wasu mutane suna ta ce Abu Huraira yana da yawan hadisai, ya ce walillahi al-maw'id. Yake cewa ni na kasance mutum ne miskini talaka banda komi, ina tare da annabin Allah wato dan neman abin da wato bayan neman ilimi da kuma neman abin da zan ci. Ya shi yasa kullun shi yana tare da annabi, din da annabi ya sa kafa Abu Hurairah yana tare. Yace sai na kasance lokacin da 'yan uwana Ansar suka tafi gonaki, da 'yan uwana Muhajirun suka tafi harkan kasuwancin, sai ce ni kuma lokacin yana tare da annabi, a lokacin ya dinga kwasan ilimi. Bayan wannan sannan kuma da addu'an annabi, wata rana sayyidina Abu Hurairah ke ce ya Rasulullah, na kasance nakan ji magana daga gare ka sai in manta. Sai manzo Allah ya ce to sake ajiye bargonka. Abu Hurairah ya ce sai na baza bargona, sai annabin Allah ya yi addu'a, ya ce sai na ya ce dunkule shi a kirjinka, sai na dunkule. Ce tun daga ranar ban taɓa manta abin da annabi ya faɗa ba. To annan suna nufa ba su taɓa maulidi ba. Dan Allah idan san annabi ne maulidi wa'annan ba za su yi ba? Ai da sun riga mu ai. Da shekara na zagawa su ce to aiwa annabi ya zagayo, a haɗu a zo a masa abin nan. Sayyidina Abubakar shekara 2 yayi akan mulkin sa bai yi maulidi ba. Sayyidina Abubakar shekara, Sayyidina Umar kusan shekara 13 ko? Sayyidina Usman kusan shekara 10, Sayyidina Ali kusan shekara 6. Dukkan su ba wanda aka samu wato ya ware rana ɗaya ya zo ce a zo a tare a yi maulidi. Amma yanzu an samu wasu, yanzu wannan prof kame kame cewa ce duk wanda baya maulidi mene makin annabi, ba masoyin annabi, ba musulmi ba ne ma ya ce. Kaga duk ya kafirta al'umman nan tun da kan sabai, kam sabban ne ya kafirta su da jahilcinsa da rashin fahimta addininsa. Watan ta kusa, ta kusan shigowa. Eh, mu ma kuma mun shigo. Eh, insha Allah. Dama suna tarbanta ne, mu ma insha Allah zan fara tarbanta bi iznillah. Yawa. Sai mun ta isarwa wanda ya gane da rabon wanda zai gane ya gane. In mutum ma kuma ya gane yaki ganewa ya rage nashi, an dai isar. Da ba kai mai wa'azi, inna ma alaikal bala. A lokacin da kai isar kuma shi ka koma gefe, Ubangiji ka bashe hukunci. Na'am, da aka kalimati la badal kalimat suka ce ba ana nufin kalmomin shari'a ba ne. Kalmomin shari'a ana iya samun wanda suke caccanjawa. Idan muka samu wannan tawaif, wannan ɓangaren yan bid'a kusan ba wanda ba su bata Qur'ani. Duk yan bid'an nan da kake gano su kan khawarij, rawafid, murji'a, mu'tazila, jahamiyya, qadariyya, karramiya, kusan wato duk waɗannan ɓangaren ba wanda ba su bata Qur'ani. Kuma ga da Qur'ani da sunna suke kafa hujja. Amma za ka kawo maka Qur'ani ne a sa shi ba a gurbin sa ba, a fassara aya ne ba a gurbin sa ba. Ina fata an gane. Wannan ayan almuhimmi ta tana cikin ayoyi da malamai suke kawo wanda suke tabbatarwa Qur'ani ne maganar Allah ne. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthar alladhina hum fihi yakhtalifun. Allah ya ce lallai wannan alqur'ani yaqussu ala bani isra'il, yana ba da labari akan banu isra'ila akthar alladhi hum fihi, wato mafi yawan abin da suka kasance suna saɓani a cikin sa, wato Qur'ani yana ba da labari akan shi. Kaga aka ce yaqussu, wannan shine muhallin shahidi, yaqussu. Kaga abin da aka ce ana ba da labari magana ne ko ba magana ba? Waye mai ba da wannan labarin kuma? Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Allah ce mu muke baka labari mafi kyawun kissa. Kaga wannan mene? Wannan ayan ta nuna Qur'ani wato magana ne na Allah. Wannan ita ce aya na ƙarshe da malam ya kawo da take tabbatar da Alqur'ani maganan Allah ne. Ina fata an gane. Sannan can gaba malam zai kawo mana hadisai su ma waɗanda suke nuna mene Qur'ani maganan Allah ne.
Har ma manzo Allah yake cewa, waye zai taimake ni in isar da maganan Allah? Waye zai taimake ni in isar da maganan Allah? Akwai hadisan malam zai kawo mana suna can gaba. Da haka fahimtar mu Ahlus sunna wal jama'a, Qur'ani magana ne na Allah, ba halittar Allah ba ne. Duk wanda ka ji ya ce Qur'ani wato magana halittar Allah ne, to ba Ahlus sunna ba ne. Ko da yana ta shi Ahlus sunna ne. Domin wannan yana cikin usul na aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Duk Ahlus sunna ba wanda ya saba, sun tafi aka haka kan Qur'ani maganan Allah ne. Da haka in ka ji wani ya ce Alqur'ani halittar Allah ne, ko kuma ya ce ni ba zan ce Qur'ani halittar Allah ba ne, ba zan kuma ce maganan Allah ba ne, ko kuma ya ce a'a, na yadda maganan Allah ne, amma wannan lafazin, kun san rasul jarima fa yana da wannan aqidan fa. Wallahi kwanaki na ji shi, abin ya ban tsoro. Ita illan biɗa fa kenan. Wallahi yana da aqida ta mu'tazilanci akan Qur'anin nan. Ni na kamar na saving din bidiyon ba, ni ban taba ji ba sai ranan. Wallahi ban taba ji ba sai ranan. Amma insha Allah in na bincika na abin nan zan fito da bidiyon. Wallahi wallahi aqida ce irin ta mu'tazila. To da ba shi yasa su wa'ancan bidiyoyin bayan nan su ne ru'us na biɗa. Shi yasa in ka samu dan biɗa yau zaka samu he ya kwaso daga, zaka samu ya kwaso daga aqidin mene na yancan yan baya ne. Da haka dai wato wannan shine aqidar mu na Ahlus sunna wal jamaa. Mun yanda Alqur'ani lafazin sa, wato ma'anansa na Allah ne, magana ne na Allah. Ina fata an gane. To wannan shine ƙarshen wato ayoyi da malam ya kawo mana akan tabbatar da Alqur'ani magana ne na Allah. Yanzu malam zai shiga kuma wasu ayoyin, wato ithbatu anna alqur'ana munazzalun min Allah ta'ala. Wato zai shiga kawo mana ayoyin da suke nuna cewa Alqur'ani mai girma saukakken littafi ne daga Allah. Wato Allah shi ya saukar da shi wato daga gurinsa, ba maganan wani ba ne, ba wani ba ne ya zauna wato ya kirkira, kamar yadda wato kafirai suka faɗa, suke cewa ai wannan maganan wato annabin Allah ne ya kirkiri kayansa, launa sha'u la qulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwali. Suka ce da mun so da mun kirkiri wato magana kwatankwacin irin wannan Alqur'ani. Suka ce kawai ba komai ba ne a cikin sa face tatsuniyan mutanen farko. To shi yasa lokacin da suka faɗa haka, Allah ya ce to shikenan, yanzu ku zo mana da surori guda 10. Fa'atu bi ashri suwarin min mithlihi ko muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya ce ku zo da surori guda 10 ku kirkiro su. Bayan musu wannan tahaddin abu ya gagara, sai Allah ya ce to su zo da ayoyi guda 10. Bayan an musu wannan, Allah ya ce to su zo da sura ɗaya kamar Suratul Kautsar, wanda larabcinta, nauyin larabcinta da zalakanta da fasahanta take da kwatankwacin Suratul Kautsar, su zo da ita. Za ga sai Allah yake cewa to su zo da aya ɗaya. Wa in kuntum fi shak fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin. Okay, nan sura ne. Akwai da Allah ce fatu bi ayatin min mithli. Allah ce ku zo da aya ɗaya. Wallahi ba sun gagara zuwa da ita. Kuma har daga nan har zuwa tashin kiyama ba za a samu wani wanda zai zo da kwatankwacin Qur'ani ko da da aya ɗaya ba. Mutum dai zai iya zuwa yi maganansa na hikima, na zalaka, gaji akwai fasaha ce, amma a ce irin ta Qur'ani, wallahi babu. Sai za daga cikin mawaka kamar Labid, wanda ya yi zamanin jahiliya, yana cikin manyan mawakan zamanin jahiliya, da ya musulunta ya karanta ya haddace Suratul Baqara, ya karanta Qur'ani. Daga an zo an ce yi waƙa, ya ce ai fasaha ta kare. Ai an ce waƙa kawai ya karanta Alqur'ani. Ya ce in dai kuna so ku ji fasaha ne, to ba zancen waƙa yake ba, yanzu ku ji maganar Allah. Sai da kawai ya ji ƙarshen fasaha kenan. To har a yau an samu wata ƙungiya da ta fita, Albaha'iyya, wanda alhamdulillah yanzu ba ta karaso mana irin nan Najeriya. Amma idan ka je can ƙasashen Larabawa da ƙasashen irin Turawa, Europe, ƙungiyar ta isa wuraren. Wanda akwai wani malami mai suna Mamduhul Harbi, ya yi darasi, ya yi lecture a kansu. Ina ga yanzu lecture ta kai shekara 10. A wancan lokaci yake cewa yawansu a duniya sun kai kusan wato miliyan, ina ji miliyan 7, ya ce yawansu a duniya. Amma mu dai alhamdulillah nan Afirka irin wannan ban san kaman na kan ba su karu su wannan aqida, wannan addini. To a cikin wannan shi shugaban sun suna ɗaukar shi a matsayin annabi ne. So yana da ayoyinsa da aka saukar masa da Larabci. Amma abin da zai baka dariya, hatta a cikin ayoyin da ya ce an saukar masa daga Allah, wallahi hatta a cikin giraman maganan na Larabci an yi ta ciro kuskuren girama.
Grammatical errors a cikin wa'annan maganganunsa an yi ta cirowa. Ba ma zancen fasaha ba, a maganan kurakurai na nahawu aka ringa cirowa a ciki. Amma yanzu Qur'ani duk bala'in mutum bai sai ce ga wani irin nahawu a ciki, ga wani kuskuren nahawu Qur'ani. Asali ma shi Qur'anin yana cikin masadir na nahawu. Yanzu idan kana so a kawo maka littafan nahawu, to Qur'ani shine sahun farko. Ka kenan ba zance a ce ya saba wa nahawu, ba zance a ce ya saba wa nahawu. Idan balaga ne kake nema, fasaha, to Qur'ani shine masdarinta na farko. Ina fata an gane. Haka nan lugar Larabci, a daga cikin abin da ake ɗauko lugha a sahu na farko shine Alqur'ani mai girma. Da haka Alqur'ani saukakke ne daga gurin Ubangiji, ba wani ba ne, ba kirkiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne. Allah ce: "Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira." Allah ce ka ce da wato mene, qul in ijtama'atil insu ko wal jinnu. Allah ce ka ce da aljanu duka za su haɗu da mutane akan su zo da kwatankwacin Alqur'ani mai girma. Allah ce la ya'tuna bi mithli, ba za su zo da kwatankwacin Alqur'ani mai girma ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su yana taimakawa sashi. A ce yau mutane su kawo yi 10, aljanu su kawo 10, Allah ce ba za su iya zuwa da kwatankwacin Alqur'ani mai girma ba. Akwai Musailimatul Kazzab, yayi ta ƙoƙarin ya zo da kwatankwacin Alqur'ani mai girma, amma in ya zo da shi tun a gidansa ake masa dariya. Matan shi ta ce, "To wallahi kai dai ka san dai wannan dai ba magana Allah ba ne, kai ka kaji kayanka." Wa hadha kitabun, haka ne, wa hadha kitabun anzalnahu mubarak. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa hadha kitabun, na'am, wannan littafi ne mubarakun, wanda ke cike da albarka. Kaga anzalnahu, mun muka saukar da shi. Ina ga insha Allah za mu tsaya kan wannan ayan, sai ya zamanto in Allah ya kai mu wani lokaci na gaba mun tashi a daidai wannan ayan, a darasi na 22 kenan ko mun tsaya 21, haka ne ma annabi ka bi kowa riƙe lokaci. Jayyid. A darasi na 20 da wato biyu za mu tashi wa hadha kitabun anzalnahu insha Allah. Ina fata an gane. Idan akwai tambayoyi insha Allah akwai. Ina ga yana gama kawo wannan ayoyin ma bai ma kawo yin da yawa ba, zai kawo matsalar wato ganin Ubangiji ran tashin kiyama. Shi ma yana cikin matsalolin da wato aka ringa rikici da Mu'tazila cewa ba za a ga Allah ba a tashin kiyama, wanda su sun kaiwa makura gurin korewan ganin Ubangiji. Su kuma su baye sabanin su kenan, yan dariƙa ko mu ce sufaye. Su sufaye ana iya ganin Allah ma a nan gidan duniya. Eh, su aqidan sufaye in kai tarbiya ko in kai tarbiya kulle ka a wani ɗaki aka baka wasu wuridai na bid'a, mutum kai sati ɗaya in ba gan shi ba, to lallai za ka iya ganin shi a sati na biyu. In ba gan shi a sati na biyu ba, to a irin wannan hayaniyar ne mutum ya kusan mutuwa zai ce ya gan shi. Wanda shaidan ba zai iya fitowa ya gan shi ba. Wallahi shaidan zai iya bayyana, ya bayyana masa akan shine ubangijin. Duk haka zai iya faruwa. Ba inda shaidan baya abin nan. To kusan malam zai kawo wannan matsala insha Allah. Idan akwai tambayoyi sai abin nan kafin mu rufe. Na'am. In kuma babu sai mu karasa fassarar ayoyi, in kuma akwai masu tambayoyi sai mu tsaya haka. Ma fi su'al? To bari mu karasa fassara waɗannan ayoyin sai ya zamanto mun tashi a wato matsalan gani wujuhu yawma idin nadira. Malai yake cewa wato kamar yadda na faɗa ya shiga sabon abin nan. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Allah ce lalle wannan littafi ne anzalnahu, wanda muka saukar da shi, mubarakun, wanda ke cike da albarka. Wato nuna Qur'ani ya saukake daga gurin mene? Ubangiji. Sannan Allah ya ce walau law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Allah ce da wannan alqur'anin mun saukar da shi ne akan dutse, ala jabalin, wato akan dutse. Allah ce la ra'aytahu, da kaga wannan dutsen, khashi'an, wato ya kankan da kai, mutasaddian, ya tsatsage, min khashyatillah, don tsoron Allah. Kaga kenan Da Qur'ani mai girma akan dutse ya sauka, Allah ce to da kun ga ya tsatsage, wato ya tasiranci da wannan Alqur'ani. Kaga min babu aula, in dai inda dutse yake a sandare, a bushe da ƙarfinsa, da Qur'ani ya sauka kan shi da ya tsatsage, to ai min babu aula mu kuma mutane wanda zuciyarmu ba kashi a ciki ya zama to Qur'ani ya yi tasiri a ciki. Amma kamar yadda ma ga musulmai da yawa Qur'ani bai musu tasiri. Wani ma ga aron ma ne na Qur'ani, amma Qur'ani yayi gabar shi yayi yamma, maganan shi ba Qur'ani, rayuwar shi ba Qur'ani, abin nan din shi ba Qur'ani. Ka Qur'ani ya zama hujja akan mutum kenan. Wani ce Alqur'anu hujjatul laka aw alai, Qur'ani hujja ne gare ka ko kuma akan ka. Da haka Allah ce da an saukar akan Alqur'ani da mun sauka, kaga Allah ya nuna mene, wato shi yake saukarwa. To da ya saukar akan dutse da wato kaga dutsen nan khashi'an, ka gan shi cikin kankan da kayi, mutasaddian, yana mai tsatsagewa, min khashiyatillah. Allah ce wa idza baddalna ayatan makana aya, Allah ce idan muka canja wata aya a gurbin wata aya, wallahu a'lamu bima yunazzilu, Allah shine mafi sanin abin da ke saukarwa. Na Allah subhanahu wataala yana bayanin akan an-nasakh, an-nasikh wal mansukh. Idan muka canja wata aya akan wata aya, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ina fata an gane. Wato in muka canja wata aya a gurbin wata aya, Allah shine mafi sanin abin da ke saukarwa. Wato hakan ba mun yi shi don wani kuskure aka samu ba ko don contradiction, warwaran juna. A Allah shine mafi sanin abin da ke saukarwa. Kaga yana nuna shine mene yake saukarwa. A aqidan mun Ahlus sunna wal jamaa akwai an-nasakh. Yawa musulmai sun tafi akan mene? Akwai nasakh. Ina an samu bawaif na bid'a wanda suke ga babu. Wato shine Allah ya saukar da wani hukunci, daga baya ya kawar da wannan hukunci, wanda wani sa'in yakan kawar da wani hukunci wato da hukunci wanda ya kasance wanda ya fi tsanani, ko kuma wanda ya fi mene sauƙi, ko kuma wanda hukuncin ya zamanto mene daidai. Wanne ne wanda ya fi wato sauƙi? A kawar da wani hukunci a kawo wani hukunci wanda ya fi sauƙi. Kamar misali mene? Kama akan yaƙi, eh jai bar ma wannan ba zai zama misali tsayayye wanda ya fi abin nan ba. Kamar misali akan abin da ya shafi hukuncin zina, eh da wallati yatina alfahishata min nisaikum, haka ne, fastashiru alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila walladhani ya'tiyani minkum fa'aduhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma. Wato Allah ya nuna waɗanda suka yi zina wato za a kama su a rufe su. Wallati yatina alfahishata min nisaikum, ko haka ne? Min nisaikum, haka ne? Fastashiru alaina arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyut. Allah ce a kama su a cikin gidaje hatta ya tawaffahunna al-maut, har sai mutuwa ya zo musu. Ka kenan da hukuncin menene? Mutum yayi zina aka samu shaidu huɗu, to hukuncin shine a kulle shi a gida har sai mutuwa ta zo masa, ko kuma Allah ya wato ya sanya musu wata abin nan mafita. Shine manzo Allah ce to Allah ya sanya wata mafitan, azzaniyatu wazzani fajlidu, ai abin nan. Kaga wannan akhaffu, wato an sauƙaƙa hukuncin. Amma wani gurin misali lokacin farkon musulunci siyamu Ashura, da asali wannan wajibi ne. To amma sai Ramadana ta zo, sai aka ce to yanzu wannan wanda ya ga dama yayi, wanda bai ga dama ba kuma wato kar yayi, ya zama sunna. An kawo muku Ramadana, an ga Ramadana ya wata guda ne, ita kuma Ashura an kana da Tasu'a da Ashura, ba inda Hausawa suke faɗa ba ko Tasu'a da Ashura in ka haɗa su kwana 2 ne, ina ba ta an gane. Amma shi Ramadana kusan kwana 30 ne. Kaga zan to an yi naski zuwa ga abin da mene fi abin nan, ko kuma abin da ya fi su dai abin nan. Kamar misali al-qibla, da annabin Allah yana kai kallon Baitul Maqdis, amma sai annabi Allah ya yawaita daga idan, yana daga idansa sama, wato yana son Allah ya sauko masa da wahayi akan ya kalli Kaaba. Allah ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kaga wannan naskhu aka samu, amma kuma zuwa ga mene? Abin da yake daidai. Juyawa ne kawai aka ce da kaza ka juya zuwa kaza. Da haka Allah ce wallahu a'lamu bima yunazzilu, Allah shine mafi sanin abin da ke saukarwa. Wato in ya canja wata aya da wata aya, ba wai kuskure aka samu ko contradiction ko na abin, a Allah shi yafi sanin abin da ke saukarwa. Kaga wannan shine muhalli shahid. Qalu inna ma anta muftar, wato kafirai suka ce iyaka kai mai kirkira ne, wato kirkiran wannan abin kai. Bal aktharuhum la ya'lamun, Allah ce mafi yawan su dai ba su da ilimi. Qul nazzalahu ar-ruhul qudus min rabbika bil haqq.
Ka ce wato wanda ya saukar da shi rai ne mai tsarki, shine malaika Jibril, min rabbika, daga Ubangijinka, bil haqqi, wato da gaskiya, li yusabbita alladhina amanu wa huda wa bushra lil muslimina, wato dan ya tabbatar da waɗanda suka yi imani akan gaskiya, wa bushra wa hudan, sannan kuma shiriya, wa bushra, sannan bishara, lil muslimina, ga musulmai. Walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah ce da haƙiƙa mun san suna cewa wato ɗan adam ne ya ilmantar da annabin Allah wannan Qur'ani, wato ya koya masa. Allah ce lisanul ladina yuluna ilayhi a'jamiyyun. Shi fa wannan wato harce da suke karkata zuwa gurinsa suke cewa wai shi ya koya wa annabi Qur'ani, a ajamiyyun, harshe ne fa na ajamawa. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Shi kuma Qur'anin nan wato ya sauka a harshen wato Larabci ne wanda ya kasance a fili. Domin sukan ce akwai wani boka ne suke cewa wai shi ya koya wa annabi Qur'ani, shi yake koya annabi Qur'ani. Alhali wannan bokon ba ajame ne, ba ma balarabe ba ne. In Allah yake musu raddi ce har wancan harshen fa da suke karkata zuwa gare shi ba ajame ne. Ce wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Alhali shi kuma wannan Qur'ani ne wato balarabe wato wanda ke fili karara. In a ga wannan aya za mu tsaya insha Allah. In mun zo za mu tashi wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Allah ya ba mu lafiya da kuma nisan kwana. Na'am. Fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Na'am. Eh, nan shi malam ya kawo, shi nan malam Ibnu Taymiyya ya kawo mana akan mene Alqur'ani ne. Shi yasa ko da shi Ibnu Uthaymeen a nan gurin sai da ya kawo kusan ma'anoni guda biyu, ya ce kalam Allah. Ni na manta na dan shafa ne ba ambaci ɗayan ba. Wasu ce kalamullah suna nufin su wa'ancan mutanen Annabi Musa, ana nufin kalam Allah wato alkawarin da tattaunawa da Annabi Musa wato ya je da ubangijinsa. Ina fata an gane. Wato wasu suka ce wannan ake nufi yasma'una kalam Allah, wato wannan maganan da Allah yayi, wato har ma lokacin suke cewa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akadhatumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Ina fata an gane. Da haka wasu sun fassara ayan akan wannan, wato ana nufin su wannan Yahudi na lokacin mene, na lokacin Annabi Musa, lokacin da Annabi Musa wato ya ƙwace suka je gana da Ubangiji, wato su ake nufi. Wasu kuma suna ga a Yahudawa lokacin annabin Allah da su ake magana. Shi yasa Ibn Uthaymeen ya kawo kusan wa'annan ma'anonin duka guda biyu. Amma shi kamar a fahimtar Ibn Taymiyyah, ma'ani mene a fahimtar Ibn Taymiyyah, Alqur'ani huwa kalamullah a nan gurin, shi yasa kawo aya. Ina fata an gane. Na'am, insha Allah.